Assalamu alaikum masu kallo, Arewa Presenter ne ke ɗauke da cikakkun labarai da rahotannin a wannan rana. Sabon tashin hankali ya kunno kai yayin da jirgin yaƙin ƙasar Amurka ya isa iyakar ƙasar Koriya ta Kudu. Koriya ta Arewa ta yi ƙarfin gargaɗin ɗaukan matakin soji matuƙar jirgin ya sake ya ƙaraso iyakokin ƙasarta. Tsohon shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir ya gabatar da wani ƙaƙƙarfan zargi akan asalin Boko Haram da ISIS, wanda masana suka bayyana cewa lamarin yana buƙatar bincike. Rahoton sabon harin Rasha ta kashe mutum guda tare da lalata wutar lantarki a yankunan ƙasar Ukraine. Cikakkun labaran tare da Sadiq Mahabir, farawa da ƙasar Koriya ta Arewa. Gwamnatin ƙasar Koriya ta Arewa ta fidda wani ƙaƙƙarfan gargaɗi biyo bayan samun sabon jirgin yaƙin sojojin ƙasar Amurka wanda ya kara a bakin iyakar ƙasar Koriya ta Kudu, inda ƙasar Koriya ta Arewa ta bayyana wani al'amari a matsayin babbar barazanar tsaro tare da gargaɗin cewa za ta iya ɗaukar matakin soji matuƙar jirgin ya kasance ya iso iyakokin ƙasarta. A ɓangare guda, an bayyana cewa hukumomi a ƙasar ta Koriya ta Arewa sun shiga tattaunawa akan harkokin diflomasiya da kuma tsaron yankin baki ɗaya. An bayyana cewa wannan mataki ya haifar da tattaunawa ta diflomasiya a yankin na Asiya daura da kogin na Pacific. A cewar bayanai daga hukumomin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Koriya ta Kudu, sun bayyana cewa wannan jirgi jirgi ne na tsaro domin gabatar da atisayen tsaro domin farfaɗo da harkokin tsaro a cikin yankin da tabbatar da cewa babu wata barazana. Daga Sudan, tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir ya yi wani jawabi wanda ya jawo cece kuce a dandalin sada zumunta, inda ya bayyana cewa ƙungiyoyin irin su ISIS da Boko Haram ba su da alaƙa da addinin Musulunci, inda ya bayyana cewa waɗannan ƙungiyoyi sun samo asali ne daga ƙasashen Turawan Yamma, inda ya bayyana asalin ƙungiyoyin daga CIA ta ƙasar Amurka, daga kuma daga Mossad kuma ta ƙasar Isra'ila, wanda ya bayyana cewa waɗannan ƙungiyoyi suna taka rawa ne da kima da zarar waɗannan ƙasashe. An bayyana cewa wannan bayani nasa ya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta, inda aka bayyana cewa babu wasu bayanai daga hukumomi wanda suka bayyana asalin afkuwar wannan al'amari. Sai dai ƙasar Isra'ila da Amurka sun sha musanta waɗannan al'amura, inda suka bayyana cewa wannan matsala fa tana samo asali ne da ƙungiyoyin cikin gida da kuma matsalolin da suke faruwa sakamakon ƙungiyoyi masu tsauri irin na addini. Sai dai masana da dama na danganta wannan al'amari da cewa ka iya kasancewa rikice-rikice na siyasa, kasancewar tsohon shugaban na Sudan Umar al-Bashir ya sha fama da abubuwan da suka danganta shi da rikicin siyasa da kuma diplomasiya tun bayan saukarsa daga mulkin ƙasar ta Sudan. Masanan sun jaddada cewa bincike akan asalin ƙungiyoyin Boko Haram da ISIS sun samo asalin daga rikicin siyasa, ƙaruwar talauci a cikin yankuna, tare da abin da suka bayyana da cewa ayyukan ƙungiyoyi masu tsauri a gurin gabatar da addinai. Idan muka dangana da ƙasar Ukraine kuma, hukumomin mulki a ƙasar ta Ukraine sun bayyana cewa an samu sabbin hari daga Rasha wanda ya haɗa da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami, wanda aka tabbatar cewa harin ya ritsa da mutum ɗaya tare da lalata guraren samar da wutar lantarki a faɗin babban birnin na Ukraine. An bayyana cewa harin ya yi matuƙar tasiri a fannonin gine-ginen wutar lantarki, wanda ya sanya hukumomi a ƙasar karkatse wutar da ta haɗa waɗansu yankunan garuruwa domin ci gaba da gyara da sake rarraba makamashin na lantarki. Ma'aikatar makamashi da ƙasa ta Ukraine ta bayyana cewa a halin yanzu hukumomi suna aiki cikin gaggawa domin tabbatar da dawowar wutar lantarkin da sake rarraba ta zuwa garuruwan da wannan matsala ta fi kamari. Masu sharhi a ɓangare ɗaya sun bayyana cewa wannan al'amari fa yana ƙara kamari tun daga shekarar 2022 zuwa wannan lokaci, inda suka bayyana cewa yana da buƙatar a samar da tattaunawa tsakani domin magance irin waɗannan matsaloli da suke ritsawa da sanya fararen hula a cikin matuƙar haɗari. Wannan rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ƙasa ko kuma adawa da wata ƙasa, face yunƙurin bayyana abubuwan da suke kasancewa a cikin manya-manyan kafafen watsa labarai na duniya daga ƙasashe.